A wannan rana, rahoton PAP ya dawo kan babban titin Abuja zuwa Kaduna. Amma a wannan lokaci ba kallon yadda sauri ko akasin haka na aikin zami ba, sai dai za mu kalli wani abu ne daban, wato yadda wata sabuwar kasuwa ta buɗe cikin sirri a wannan babbar hanya. A bayana dai, kamar yadda kuke gani, rukuni ne na maza da mata waɗanda suka yi takakkiya daga ƙauyukan da ke kewaye da wannan yanki zuwa nan wurin, inda kamfanin da ke wannan aiki ya jibge yashi da ƙananun duwatsu saboda aikin. Wasunsu ma an ce sun tawo ne tun daga wani yanki da wani gari da ake kira Katari, a wani gari da ke kusanci da Kaduna. Bincikenmu ya tabbatar mana da cewa su ɗin ba ma'aikatan kamfanin ba ne, suna zuwa ne domin laliban neman wani abu mai daraja kamar duwatsun zinare da sauransu. Bari mu je domin mu gane wa idanunmu abin da yake faruwa. Ku biyo mu. A mafi yawancin lokuta, tasirin manyan ayyuka yana yaɗuwa ne fiye da ainihin abubuwan da aka tsara za su cimma. Kamar yadda aka sani, gyaran titin Abuja zuwa Kaduna ɗaya ne daga cikin manyan ayyukan gwamnatin tarayya. To amma bayan shimfiɗa kwalta da sauransu, akwai wani labari na daban mai ban al'ajabi. Abin da ke faruwa shine akwai jita-jitar cewa a cikin duwatsu da yashin da ake aikin nan da su akwai wasu ma'adanai. Wannan dalili ne ya sa maza da mata daga makwabtan ƙauyuka suke tururuwa domin samun rabonsu. A kowace rana dai suna zuwa ne tare da gudumomi, kyakkyawan zato da kyakkyawan fatan cewa ko Allah zai sa su dace.
Yau na fara zuwa tsince-tsince kuma na ɗan samu.
Ka ɗan samu ko ka samu?
Na samu.
Me ka samu?
Gold gashi nan a hannuna.
Hannu haska mana mu gani. Ɗaga shi sama. Ka tabbatar gwal ɗin ne?
Na tabbatar cewa dai gold ɗin ne.
Waye ya gaya maka gwal ne?
Eh to, ba wanda ya gaya min gold ne.
A matsayinka na masanin wannan harka kuma wanda ka daɗe kana yi, wannan da ɗan uwa ya samu gwal ɗin ne ko kuma ba shi ba ne?
Gwal ne.
Eh?
Yana da mis da gwal.
Da kuma me?
Da tagulla.
To don haka akwai kuɗi a nan kenan?
Akwai insha Allahu.
Ba gashi nan dai kaga zahiri a waya na dai nuna ma dai.
Zai yi kiman nawa?
Gaskiya ba mu je an auna ba, amma akwai wanda suke so su karɓa a hannun mu, za a je a auna, mu kuma muna ga kaman cutar mu za a yi, shi yasa ba mu ba da ba.
Nawa suka taya maka?
A'a, ba a taya ni ba, a taya mun ba, suna so dai mu ba su su je su kai mana a taya, mu kuma mun hana, mu mun fi so mu je da kanmu ne.
Nawa kake sa ran samu daga wanda ka samu?
Daga
Eh, nawa kake so?
Ai ni gabaki ɗaya dangin mu ma in zan sami su kai su haji umara ban da kes.
Me wannan a hannunki?
Zinari.
Kin tabbatar zinaren ne?
Eh.
Wa ya gaya miki zinaren ne?
A gida.
Hmm?
A gida.
Aka ce miki zinare ne. To yanzu me zaki da shi?
Siyarwa.
In kin sayar me zaki da kuɗin?
Za a siya mana kayan sallah.
Sannan zaki je makaranta? Kina zuwa makaranta?
Mm, muna
Wace makaranta? Islamiyya ko ta boko?
Hadda da boko.
Duk kina zuwa? To wannan tsince-tsincen dutsunan bai hana ki zuwa makaranta ba?
An ba mu hutu ne.
To yanzu in aka koma makaranta zaki ajiye tsince-tsincen?
Ba zan dinga zuwa ba.
Ba za ki dinga zuwa ina ba?
Nan wajen makaranta zan dinga zuwa.
Ma'adanai dai irin su zinare a yankin arewacin Najeriya sun kawo damammaki, amma kuma a sanadiyar su jama'a da dama sun hallaka a rikice-rikice mabambanta. Duk da cewa babu wani bayani a hukumance da ya tabbatar da ko akwai wani nau'i na ma'adanai a jibge a cikin waɗannan duwatsu da yashin, jama'a na ci gaba da yin tururuwa a kullum, wanda hakan ne ke ƙara gasgata wannan batu. Domin jin ko ikirarin da waɗannan 'yan tahalikai suke yi na cewa suna tsintan ma'adanai a wannan guri haka yake ko akasin haka, mun samu tattaunawa da Malam Ali, wani matashi wanda ya ce ya shafa shekaru yana wannan sana'a ta ma'adanai, ga abin da ya shaida mana.
Wannan duwatsu dai su wannan kamfani su can suka san inda suke ciwo shi. To amma tunaninmu ko su sun san da abun ko ba su sani ba, Allahu a'lamu, sai dai a nan dai mutane suna tsitsinta a cikin kwangilansu. Maybe sun san da shi ne suka ɗibi rabonsu, maybe ba su san da shi ba, rabon al'umma ne ya zo a haka mutane suke samu, wannan shine Allahu a'lamu. Kwana biyu da aka yi abun, lokacin da na so in zo ban zo ba, amma jiya dai na fara zuwa da yamma. To da na zo, na samu wani ɗan ƙarami.
To, sauran abokai na dai akwai wanda suka samu. Zai kai kusan sati 3. Tun daga Dikko aka fara tsintan wannan abun. Duk inda suke zuba kayansu ana ganin shi. Zinari ne kawai, sai dai sauran abubuwan da suke tattare da zinari. Amma dai majority abun da important, abu mai amfani dai a ciki, zinari ne ake tsinta. Wannan a dai yanda zinari take, wannan zai iya kai darajar 500,000.
Yanayin da yana ƙara haifar da sabbin tambayoyi, ko me yasa matasa ke fitowa neman ma'adanai kawai saboda wata jita-jita da suka ji? Shin hakan yana nuna jajircewa ne domin yin sana'a, ko kuma yunƙuri ne na ƙetarewa talaucin da yawa jama'a katutu? A irin zamanin da muke ciki, wanda aikin yi ya yi ƙaranci, jita-jita ma na iya zama wata hanyar samun damammaki. Ko dai maganar ma'adanan nan da ake yi ta inganta, ko kuma irin kasadar nan ce da ake cewa, abin dubawa dai a nan shine manyan ayyuka ba iya zahiri ake ganin su ba kawai, su ɗin suna sauya alƙiblar tattalin arzikin al'ummar da ke kewaye da yankin da aikin yake faruwa, wasu lokutan ma fiye da yadda ake zato. Ga matasa maza da mata, wannan hanyar dai ba wai kawai titi ba ne da ake gyarawa, magana ce ta kasada a kullum. Daga nan kan babban titin Abuja zuwa Kaduna, sunana Umar Isa Ɗandago a rahoton PAP.